Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku, barka da tashi, da fatan kun tashi lafiya. Nigeria ta ba Burkina Faso da ƙasashen AES kyautan jirgi wanda kuɗin shi kusan miliyan na dara, miliyan na dolar ƙasar Amurka kenan, miliyan 30 ake magana, har da ƙarin sojawa. Menene gaskiyan wannan magana? Da gaske ne jirgin Nigeria yana hannun Burkina Faso har da ƙarin sojawa? Gaskiya ne. Amma Nigeria ta ba da kyauta? A'a. Burkina Faso ta amshe ma Nigeria jirgin nan da kuke gani, babban jirgi ne. Wannan jirgin da suke kiran shi C-130 jirgi ne na sojawan saman ƙasar Nigeria. A daren jiya, ranar 8 ga wannan wata na Disamba, sojawan Burkina Faso suka gano akwai jirgi na soji na Nigeria yana zarganiya a sararin samaniyan Burkina Faso, suka tilasta ma jirgin nan ya sabka. Jirgi ya sauka a Burkina Faso, a cikin shi kuma akwai matuƙan shi guda biyu da sojawa guda tara. Da suka yi binciken jirgin nan, sai suka gano da cewa ai jirgin nan yana zarganiya a sararin samaniyan Burkina Faso ba tare da ma an ba shi izini ba, wanda kuma a ƙa'idan jirage wannan abun bai kamata ba, bakka bin ta sararin samaniyan ƙasa ba a baka izini ba, musamman ma jirgin soji. Wannan jirgin ba ƙaramin jirgi ba ne, jirgi ne babba na ɗaukan kaya ko kuma na ɗaukan sojawa. A ƙaramin adadi jirgin ne yana iya ɗaukan sojawa da parachute guda 72, ko kuma yana iya ɗaukan sojawa zalla 92 a ƙaramin magana da ake yi. Jirgin nan yana iya ɗaukan nauyi na kusan ton 19. Jirgin nan kuma kuɗin shi a tsohon ma kuɗi da aka yi, a tsohon kuɗi jirgin nan kuɗin shi miliyan 30 na dolar, har yana zuwa kusan miliyan 65. Ƙasashen AES suka hiddo bayani, suka ce wannan abu ne wanda bai kamata ba, kuma ba su ji daɗin haka ba. Sannan don kare tsaron sararin samaniyan ƙasashen AES, bayani ya hito daga Burkina, daga Mali da Nigeria a tare a jiya da dare, suka ce sun ba da umarni ga sojawa, duk jirgin da ya bi sararin samaniyan Confederation kin AES ba tare da izini ba, su harbo shi, su watse da shi, da shi da abin da ya ɗauka. Nan menene ya kai Nigeria ɗaukan wannan haɗarin? A nan menene Nigeria za ta tada jirgin yaƙi ya je har Burkina Faso? Kar ku gani wai ku ce a'a, ai jirgin ne ya bi ta sararin samaniyar Nigeria ne zai tai Burkina Faso. A'a. Ku diba map, ku diba carte. Benin makwabciyar Nigeria ce. Burkina Faso, daga Nigeria kafin ka tai Burkina Faso sai ka bi ta Benin, ka bi ta Togo, ka bi ta Ghana, sannan ka isa Burkina Faso. Kenan me ya kai jirgin yaƙin Nigeria sararin samaniyan Burkina Faso? Ta yiwu ya je ya sabke ko wasu kayan yaƙi, ko ya je ya sabke wasu sojawa don su tada amma hayaniya. Wa ya san menene ya ɗauka a ciki? Jirgi dai yanzu yana hannun hukumar Burkina Faso, kuma suna nan suna bincike. Za su bada shi ga Nigeria ko ba za su bada shi ba, ya dai taka ka'ida, kuma yana nan yanzu a hannunsu, da shi da mutane 11 wanda har yanzu ba a faɗi ko sojawan ina ne ba, ko na Nigeria ne ko kuma na wata ƙasa ce ta cikin ECOWAS. Wannan risala ce mai ƙarfi wanda AES ta ba duka duniya na cewa su ba wasa suke ba, kuma duka ƙasashen yankinmu na Afrique de l'Ouest kenan, musamman ma ƙasashen CEDEAO, yana da kyau su ƙara lura na cewa AES fa ba wasa suke ba. Yau AES sun ba da umarnin cewa duk jirgin da ya tashi ya bi ta sararin samaniyan su, ko Burkina ko Mali ko Niger, in dai ba shi da izini, su harbo shi. Kuma sun yi bayani jiya, sun faɗa ma duniya gaba ɗaya. 'Yan Nigeria, ku tashi ma hukumanku. 'Yan Nigeria, ku yi ma hukumanku magana. 'Yan siyasan Nigeria da activists na Nigeria, ya ne kun yi shiru kuna kallo Tinubu yana jayo ƙasanku ya sa ta cikin yaƙin da ba nashi ba, cikin yaƙin da bai kamata ba? Ƙasashen Afirka da aka ce su je su bugi Benin, Togo da Ghana, cikin labari da ya hito aka ce su je su bugi Benin, su suka ce ba za su yi wani abun ba. Amma Tinubu tun shekaran jiya da waya kaɗai Macron ya kira shi, ya ce ya je ya kai hari, kuma shi ne ya kai hari. Sojawan Faransa ne da sojawan Nigeria su ne suke har-hare a cikin Cotonou da wasu ma wurare a cikin Benin, wanda yaƙin har yanzu ya ƙi ci ya ƙi karewa, kuma aka ce mutane ne da yawa wanda sun mutu a sababin wannan abun. Har ma ana maganan cewa akwai wani hari da sojawan Faransa da Nigeria suka kai, sun kashe farar hula, ba ma sojawa ba, farar hula kusan 70 da wani abu. Ana menene 'yan Nigeria za ku yi shiru Tinubu ya kai ƙasanku cikin wannan mugun abu? Ya kamata ku tashi ku.
Ku gyara, ya kamata 'yan siyasar Najeriya ku yi magana dan abun ne ya tsaya. Tunda Tinubu ba demokrasiya ba ce yake karewa a Benin, yana kare wani karan Faransa ne a cikin Benin, wanda su kansu 'yan Benin kin sun fara hitawa sun ce ba su san shi. Kenan dai kam ku tashi ku san yadda kuka yi. Amma dai a ƙarshe muna ƙara maimaitawa na cewa shugabannin ƙasashen AES sun ba da umarni ga duka jirgin da ya bi sararin samaniyan ƙasashen su a harbo shi inda ba shi da izinin bin ta wani abun. Kenan sojawan Najeriya, Musa Christopher, minista na tsaro na Nigeria, da fatan kun ji wannan bayani na jiya da dare. Kuma a ƙarshe dai suka ce dubara ta rage ma mai shiga rijiya, AES ba wasa suke ba. Allah ya gyara ƙasashen nan namu, Allah ya gyara shugabannin nan namu gaba ɗaya, Allah ya samu dace.